To don haka in za a taimake mu, a taimake mu. In kuma ba za a taimake mu ba, za mu iya haƙura mu tafi inda za a taimake mu. Allah ya sani wahala ce mun yi ta. Babu wanda bai san cewa jam'iyyar APC nan ba da ni aka kafa ta kai komai, saboda mu dai alhamdulillahi lokacin Baba Masari babu abin da za mu ce sai godiya. Amma ni tun da gwamnatin nan ta hau babu wani taimako da na samu, babu wanda ya taimake ni. Ban ga abin da jam'iyyar APC ta tsinana min ba, ban ma san kwakwar da ta zaunar da ni ba. In za a gyara gaskiya a gyara, a gyara. In ba haka ba ko gaskiya mu dole mu haƙura mu fece, mu san inda dare ya mamu, kuma mu tafi inda za a taimake mu, inda aka san darajar mu, inda idan muka kawo kukan za a tsaya a ji kukan mu kuma a taimake mu. Amma wannan gwamnatin tamu ta APC babu komai cikin ta sai wahala. To yanzu ni ina so duk wani ɗan jam'iyyar APC da wani magoyin bayan Malam Dikko Umar Radda wanda yake so ya koma falle biyu ya fito ya gaya mana ta ina za mu fara zuwa mu wayan ma mutane da kai mu ce a zo a yi Malam Dikko Umar Radda. Idan mun je me za mu gaya ma mutane? To dan Allah dan Annabi mu dai a taimake mu, duk irin wannan taimakon da za a yi mana, a yi mana, a kawo mana wannan matsalar tsaro namu. Rashin aiki ya addabi matasanmu. Ba aikin yi, ba wani taimako. In za a taimaki matashi a taimake shi, har gobe ban fasa wannan magana kuma a kanta nake. Saboda akwai abubuwa da dama wanda ke jaza wannan abubuwan. Duk yau mutum fa ya zo bautan nan fa, matasan nan da su aka yi wahala aka yi komai, amma har yau matasanmu ga su nan a wulaƙance suke tafiya. Ɗan abin hawan nan ya gagare su, ɗan kuɗin datan nan da ƙyar ake samun su. Su kansu matasan, kamar yadda nake faɗi, dole sai sun zo sun san kansu, su kula da kansu, su san shin wai waye za su bi. To ni a gaskiya ni 'yar jam'iyyar APC ce kuma cikinta nake har gobe, amma ni gaskiya abin ni dai ya fara kai ni bango, ya riga ya kai ni maƙura. Sana kuma ni abin da ke man ciwo, duk irin wannan ƙorafe-ƙorafen da muke yi, a ce wai ba za a iya zowa a ce bari a zo a ji menene wai matsalar matasan nan ba, balantana a taimake su. Sai dai a fito a bar mu muna ta hayaniya, kuma ana kallon muna yi muna ƙorafe-ƙorafen, amma babu wani maganin ƙorafinmu da ake yi. Kullum sai dai son mu masu wahala su tafi su bar mu su te su ji daɗi su da iyalansu. Kullum mu ne wahalce, sai faɗa da juna, sai jifan juna da kalaman banza. Kullum kuna ta haɗa mu faɗa da ƴan uwanmu. To don haka kai matashi ka zo ka san kanka, wa'innan mutanen ba su gabanka wallahi, ba gabanmu, ba gabansu muke ba. Yauwa, ba gabansu muke ba, kuma ba wai ta mu suke yi ba. Su dai burinsu kawai su cimma abin da suke so. Kuma na riga na faɗi, ita fa siyasa a nan duniya ake sallama. Yauwa, in aka je lahiran nan kowa ta kanshi yake yi. To don haka in za a taimake mu, a taimake mu. In kuma ba za a taimake mu ba, za mu iya haƙura mu tafi inda za a taimake mu. Allah ya sani wahala ce mun yi ta. Babu wanda bai san cewa jam'iyyar APC nan ba da ni aka kafa ta kai komai, saboda mu dai alhamdulillahi lokacin Baba Masari babu abin da za mu ce sai godiya. Amma ni tun da gwamnatin nan ta hau babu wani taimako da na samu, babu wanda ya taimake ni. Ban ga abin da jam'iyyar APC ta tsinana min ba, ban ma san kwakwar da ta zaunar da ni ba. Saboda menene? Saboda ina ganin cewa shi fa Malam Dikko Umar Radda mai adalci ne kuma zai iya yin adalci, saboda mutuncin shi da ƙimar shi ya sanya muke ta haƙuri. Amma ya zo ya saka waɗansu mutane waɗanda babu wanda za su iya taimako, ba su iya taimakon kowa. Ƙarshe ya sani ko bai sani ba, dukkan waɗannan mutanen da ka naɗa masu muƙamin nan ɗaiɗaiku ne. Saboda ni ban ma iya lissafo maka mutum biyar wanda zan ce yau gashi ya taimaki wani matashi ko ya bashi wani aikin yi ko wani abu. Amma dai tabbas na san ana bada na data, ana badawa, ko kuma daga shekara sai shekara wannan ɗan shinkafa, me ake ce mata, a fafata, ko wata 'yar 20,000 na san ana bi ana rarrabawa, shi ma ba kowa ke samu ba. To don haka dole mu zo mu san ciwon kanmu. Babu abin da yasa na fito ne wannan magana irin wannan rashin matsalar tsaron abu ya addabe mu.
Saboda ko nan cikin gari, ba wai dole sai bandit ba, akwai unguwannin da ƙauraye sun addabi mutane, kai baka isa ka shige ta ba. In ko ka shige ta, in dai baka dawo da saukakken hannu ba, to duk abin da ka shiga da shi fa ba za ka fito da shi ba. To ina dalili? Ina dalili? Ba a rayuwa haka. In za a gyara gaskiya, a gyara, a gyara. In ba haka ba ko gaskiya mu dole mu haƙura mu fece, mu san inda dare ya mamu, kuma mu tafi inda za a taimake mu, inda aka san darajar mu, inda idan muka kawo kukan za a tsaya a ji kukan mu kuma a taimake mu. Amma wannan gwamnatin tamu ta APC babu komai cikin ta sai wahala. Ba abin da muka tsinana cikin ta. Zagi dai ba irin wanda ba mu sha ba, wahala mun sha ta, amma gaskiya bata tsinana mana komai ba.